Budget.
Budget
Magana to wani retreat din.
Wannan taron.
Okay, retreat.
You can get that later.
Okay.
So wani ya tafi.
Saboda ba lokaci.
Okay, Your Excellency, gashi kun zo taron duba yadda al'amura suke tafiya a Kano da sanin makaman aiki. Da farko za mu so mu ji me makasudin kira wannan taron.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda kowa ya sani, wannan gwamnati tamu ta jihar Kano tana ƙoƙarin ta tafi da dukkanin al'umma na jihar Kano a kowane sashi, musamman ma kowa ana ba shi damarsa a tafi da shi a inda ya shafe shi. A ɓangaren ma'aikata na gwamnati da ma'aikata waɗanda suke aikin albashi, civil servants, da kuma waɗanda aka nannaɗa a mukamai daban-daban, mun mai da shi al'ada bisa ga tsarinmu cewar duk shekara za mu taru, musamman lokacin da muke shirya budget, mu tara mutane wanda abin ya shafa, mu dudduba dukkanin ayyuka da suke a ƙasa da wanda muke son mu fara, kuma kowanne a duba shi, a ɗaga shi, a jinjina shi, domin mu sa ayyuka muhimmai wanda suka shafi al'umma. Wannan kuma yana tafe da irin alkawuran da muka yi na kamfen lokacin yaƙin neman zaɓe, na ayyukan da muka faɗa za mu yi da ma wanda ba mu faɗa ba, wanda muke ganin suna da muhimmanci a wajen jama'a. Wannan shine yasa mun yi kai wancan tarurruka a Kaduna, kuma wannan shekara da ta wuce a ƙarshenta mun zo wannan gari na Abuja mun yi taro. Shi wannan taro mun yi tsari ne na budget na shekara ta 2013, wannan shekara da muke ciki. Wannan tsari mun ba kowane kwamishina da kowane shugaba na sassa daban-daban na ma'aikatu ya tashi ya faɗa mana shi a irin tunaninsa me ya kamata a sa a cikin budget, me ya kamata a yi, ya za a kammala aikin nan akan lokaci. Ta wannan tsari da shawarwarin da muka samu gun jama'a, haka muka tsara wannan budget na shekara ta 2013. Amma a ƙarshen wannan taro da muka yi a ƙarshen shekarar bara, mun yi wa mutane alkawarin cewar ya kamata mu rinƙa yi sau biyu. Ɗaya mu shirya budget, ɗaya kuma mu yi a tsakiyar shekara, mu duba daga watan farko zuwa watan shida menene ƙalubale da muka samu, menene ci gaba da muka samu, yaya za mu inganta, menene rauninmu, menene ƙarfinmu. Duk wannan abubuwa mu dudduba su domin ya kasance ɗaya rabin shekarar na biyu, kamar daga watan 7 kenan zuwa watan 12, ya kasance duk gyare-gyaren da za mu yi ya kasance mun yi. Ka gani, a shekarar da ta wuce mun ba da tsari na 67% na ayyukan da muka yi na aikace-aikace ne. Sauran kuma 30 da ɗoriya shine ya zamanto abin da ake cewa recurrent ayyuka, kuɗaɗe wanda aka kashe wajen tafiyar da ayyuka da albashi da allowances da kuɗaɗen mai da sauran abubuwa. A wannan shekara ta 2013 mun iya samun nasara, mun inganta shi ya zama 75% duka na ayyuka ne.
Ragowar kuma na
Kuma ragowar 25% shine wanda yake aka sa shi a ɓangare na wato recurrent ko kuma kuɗaɗe waɗanda suke za a kashe su wajen tafiyar da aikin gwamnati. Kuma alhamdulillahi, a waccan shekara mun sami kimanin 86% na aiwatar da wannan budget. Wannan shekara muna so mu fi 86, muna so mu doshi 100 kurkusa. Yadda yake cikin yarda Allah mutane za su samu ayyuka da yawa. Kuma abin sha'awa shine a cikin wannan shekara biyu da muka yi a gwamnati, ayyuka daban-daban mun yi aiki wanda wato taron da muke na ran Alhamis, ran Alhamis wanda amin Laraba, wanda duk Laraba wato mukan zauna, mun ba da aiki 1,413. Wannan bai hada da 'yan ƙananan ayyuka wanda gwamna zai iya ba da dama a yi ba tare da an kawo shi gaban Federal State Executive Council, wato hukumar gudanarwa na jiha ba. Kuma har zuwa yanzu mun kashe biliyan 443 da kuma miliyan 609 da ɗoriya. Wannan duka a manya-manyan ayyuka kenan waɗanda suke na amfanin jama'a.
Wannan abu ne wanda yake muhimmi a gurinmu kuma muhimmi a gurin jama'ar jihar Kano. Wannan muna ta ƙoƙari mu daga ɓangarenmu na ma'aikata, tun daga kan gwamna zuwa deputy gwamna da sauran ma'aikata, kuma shi sa muka tara su a nan. Mu ɗora su a kan layi wanda muke gani gwamnatinmu take gani da aƙidanmu shine fi dacewa. Lokaci na cuwa-cuwa, lokaci na ɗiban kuɗaɗe ya wuce. Yanzu wannan lokaci da muke da shi a jihar Kano lokaci ne na a yi wa jama'a ayyuka wanda za su gani a ƙasa, kuma lokaci ne na taimakawa al'umma a ba su dama su je su inganta rayuwarsu, musamman makarantun da muka yi guda 23 ɗin, daga ciki har da ita North West University wacce ta ɗauki yara guda 1000, da sauran harkoki na koyawa al'umma sana'a da sauran matasa da tura yara makarantu. Yanzu kana jin bayanin da na yi na tura yara 501 zuwa manyan makarantu na duniya a ƙasashe 11, da kuma 502 da yanzu da muke zaɓa, da kuma waɗanda muka ɗauka 100 wanda za su tafi su je su yi magani karatun likita, da guda 100 wanda za su je su yi karatun pharmacy, wato ba da magunguna, da kuma 100 wanda muke da su yanzu a Jordan wanda suke karatu na harkar tuƙin jirgin sama, da dukkanin aikace-aikace da muke yi waɗanda suke babu lokaci za a iya ambata su. Amma babban abu dai shine wannan taro ya daɗa danƙon zumunci tsakaninmu gabaki ɗaya, mu zo mu zauna a ɗaki ɗaya mu tattauna bisa ga tsari wanda muke ganin in Allah ya yarda wannan raguwar shekara biyun da za mu yi tafi shekara biyun da muka yi a baya. Tsarin gwamnati, musamman mutane yanzu sun saba, in ka soma abu wata ɗaya, wata biyu, kafin shekara ta cika jikinka ya yi sanyi ka zauna. Wannan gwamnati mun gaya ma'aikata ba gwamnatin gudun ƙadangare ba ne, ka yi gudu shekara 2 sannan ka zo shekara 2 ka tsaya kana gyaɗa kai.
Your Excellency, a cikin jawaban da aka gabatar akwai wasu ƙalubale da kamar wasu daga cikin kwamishinan da suka yi jawabi suka ambata, wasu da suka shafi biyan ma'aikata da ma'aikata suke korafi, da wasu daga cikin da ka ambata na rashin isassun ma'aikatan lafiya. Shin ba ka ganin wannan ƙalubale da yake gaban gwamnatin ya kamata a cewa an ƙara zage damtse don a shawo kansu?
Lallai akwai ƙaranci na ma'aikatan lafiya da ma sassa daban-daban, musamman professionals irin waɗanda suke ma'aikata injiniyoyi da sauran ma'aikata wanda muke da su. Amma shi sa yanzu aƙalla mun ɗauki mutum 6,000 mun sa shi a cikin sassa daban-daban na gwamnati. Wannan shi ya sa muka buɗe makarantu guda 23, wa daga ciki akwai jami'a, akwai nursing school, akwai post basic midwifery na unguwar zoma, akwai makaranta wacce take health technology ta Bebeji. Dukkanin wa'annan da nursing school ta Madobi, duk wannan muna so ne mu gina su domin a samu ma'aikata. Kuma mun yanke hukuncin cewar wannan jami'o'i da muke da su guda biyu, kowanne za mu buɗe makarantar karatun likita. Ta Wudil za ta yi karatu a za a ba ta asibitin Murtala, ta kuma North West University za mu ba da asibiti wannan wanda muke yi a Kwanar Dawakin Kudu. Wannan ba za mu iya maganin a rashin ko ƙarancin ma'aikata yanzu ba, ba mu kaɗai ba ne, kusan duka Najeriya akwai wannan. Muna son tabbatar maka tsarin da muka fito da shi na koyar da su a gida, na tura su ƙasashen waje, wannan magana ce ta lokacin Allah yarda sai ma mun rinƙa ba da ma'aikata zuwa waɗansu jihohi da waɗansu ƙasashe na duniya. Kuma ina son ɗauki wannan dama in jawo hankalin ma'aikatan jihar Kano da cewar su yi haƙuri su bi tsari na harkar karɓar albashi wanda muka canja daga ƙirga kuɗi a hannu zuwa banki. Za mu yi ta kokawa da mutane da yawa domin wasu suna samun, wato bari dai in ce albarkacin makaranta a cikin irin wannan tsari kamar yadda suke faɗa.
Me yake nufi da albarkacin makaranta, Your Excellency?
Su sun sani ma.